دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a darasin mu na 28 a cikin wannan wata mai albarka. In ba ku manta ba, muna bayani akan zakar fidda kai. Muna bayani akan lokacin da ya kamata a cire zakka ta fidda kai. Akwai halaye kamar haka. Na farko, ya halatta a cire zakar fidda kai kafin a je sallar idi da yini da rana ɗaya ko da rana biyu, saboda hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa kanu yutuna qabla al-fitr bi yawmin aw bi yawmaini, sun kasance suna ba da zakar fidda kai kafin wato kwana ɗaya ko kafin kwana biyu da a yi sallar idi. Wato yana suna ba da zakar fidda kai a wannan lokaci. Saboda haka a lafazi da Imamu Malik ya rawaito daga Abdullahi bin Umar, kana yaba asu bi zakatul fitr ila alladhi tajma'u indahu qabla al-fitr bi yawmayn aw salasa. Wato sun kasance suna ba aikawa ga zakkan fidda kai ga wanda yake tarawa. Su a wancan lokaci akwai sa'i da yake karɓan zakkan fidda kai wanda yake rabawa mutane, to sai aika masa kafin wato ranar idi da kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku, domin ya samu ya tsatsara yadda za a yi a raba mutane don kowa ya samu ya mallaki abin da zai mallaka. Zakar fidda kai babu shakka tana da matuƙar abin nan. Har yanzu abu na uku, abu na biyu, daraja ta biyu shine lokacin da take zama wajiba. Wancan lokacin ja'iza ce ka cire shi kafin kwana ɗaya ko ka cire kafin kwana biyu ko kafin kwana uku, wannan ya halatta. Amma inda ke zama wajiba shine inda gurubi shams, yayin da rana ta faɗi na da ƙarshen ranar watan azumin Ramadan. Domin daga rana ta faɗi to shi kenan a Ramadan ya ƙare, to an shiga cikin Shawwal kenan. Saboda haka za a cire shi, wannan za a cire a wannan ta zama wajiba. Lokacin ta zama kuma, lokacin ta zama mustahabi ne, ana son mutum ya cire ta shine ranar da za a je idi, wato bayan sallar, kafin sallar wato idi din, bayan sallar asubahi kenan na wannan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a ba da wannan zakka din kafin a fita sallar idi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Abdullahi bin Abbas yana cewa faman addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula, wanda ya ba da ita kafin wannan shine sadaka karɓaɓɓiya, wanda kuma ya ba da ita wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqat. Saboda haka ba a halatta mutum ya jinkirta ta har sai bayan sallah sannan ya bayar. Wannan kenan. Sai magana da muke miƙidarin abin da mutum zai cire, mun riga mun faɗi cewa sa'i ne ko kuma mudun nabi. Sai kuma batun da muka yi akan shin za a cire kuɗi, to malamai sun yi ittifaki akan cewa ba a cire kuɗi a madadin zakkan fidda kai, ba a ba da naira a madadin zakkan fidda kai. Allahumma sai dai waɗansu ƙasashe na musulmi da yake sun kai wani irin matsayi wanda ba a mutum bai karɓan abinci, wannan ya zama larura, kuma larura ana ƙaddara ta ne bisa ga hukuncinta. Su kuma wannan malaman da suke ƙasan su suka fi sanin yanayin ƙasarsu, su ne suke ba da fatawa akan ga yadda ya kamata. Amma mu a nan ƙasar, musamman ƙasar Najeriya da kuma kewayenta irin su Nijar, Benin da Ghana da sauransu, duka yanayin mu iri ɗaya ne. Duk wanda ka ɗauko kayan abinci ka bashi, hannu biyu zai karɓa yana maka addu'a Allah ya sa albarka. To bai halatta ka cire kuɗi, a cire kuɗi a bayar. Saboda haka a yi a tsaya a inda Allah maɗaukin sarki ya tsaye da kai da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka umarni aka, don kar ka zama ka saba mishi. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.